Allah taimake ki. Allah sa ki fi haka. Ina miki maraba da gida lafiya. Ranke daɗe.
Ina uniform ɗinka?
Na wanke ne, yana kan igiya.
Kada in ƙara ganin.
Hajiya.
Ya dai?
Baƙi muka yi daga ƙauye. Ƙawata Hajiya Aisha ce ta ji ina cigiyar masu shara da wanke-wanke. Shine ta turo mana su. Wannan ita ce.
Ita ce mai aikin, kuma wancan mahaifiyarta. Amma dai ban da girki dai ko?
A'a, ban da girki.
Ban da wanke-wanke kuma.
Yaya ban da wanke-wanke? Da wanke-wanke mana.
Ni dai gaskiya da kaina zan dinga wanke dishes ɗina. Saboda gaskiya ni ba zan yarda a dinga ɓata min kwanuka ba. Wai Umma, ki ba ki ji yadda falon nan yake booming ne? Kaman ba air freshener? To, ni dai zan shiga daga ciki.
Kar ku damu da zancen ta, inna. Insha Allah Hannatu za ta zauna tare da mu a gidan nan. Za ta yi aiki, amma a gaskiya sai ta yi haƙuri.
Hajiya, mun gode, ai taimako mu kika yi. In Allah ya yarda ba za ki kuka da Hannatu ba, don Hannatu ya ce mai ladabi.
To shikenan, yanzu sai mu je cikin nuna muku ɗakin da za ta zauna, sannan tsara mata irin ayyukan da za ta yi a gidan nan.
To Hannatu, na miki faɗa tun daga gida. Ina so kuma na sake maimaita miki a gaban Hajiya. Wallahi idan na ji kin yi wani abu a gidan nan wanda ba daidai ba, na reni ko na halin ɓera ko albazaranci ko munafurci, wallahi ba zan taɓa yafe miki ba.
A'a inna, ba ki da damuwa. Ni ba ni da matsala, amma inda matsalar take wuri ɗaya ne tak. ‘Yata tana da wani irin hali wanda sai ta yi hankali da ita. Ni kaina lallaɓa ta nake yi, saboda mahaifinta baya son ganin ɓacin ranta ko kaɗan. Don haka ki hankali, ki kuma kiyaye duk wani abu da zai ɓata ma Zaliha rai.
Kina ji ko?
Eh, ina ji.
Hajiya, zan tafi.
Inna, ga wannan a hau mota.
Har da wahala kuma, Hajiya. Har da wahala.
Sauka lafiya.
Na gode. Na gode.
Ina kwana, Hajiya. Da fatan dai an gaya miki ka'idoji na cikin gidan nan. A'a. Ki zo ki same ni a falo, ki bar duk abin da kike yi yanzu nan. Na farko, ba na son yawan gaisuwa, kuma ba na son yawan kallo. Idan kika hango ni daga nesa, ki tsaya har sai na wuce. Kina ji na?
Ina jin ki, Hajiya.
Sannan idan ƙawaye na suka zo cikin gidan nan, duk ma'aikacin cikin gidan yakan kawo gaisuwa. Duk wanda bai kawo gaisuwa ba, nakan ba shi yellow card sau ɗaya tak. Idan ya ƙara yin laifi, nakan ba shi red card direct. Kowaye uban shi.
Kina ji?
Hajiya, yalankan nan ne ban gane Hausa ba.
Waye gaya miki yellow card Hausa ce? Babu ruwanki da ɗakina. Idan na ga kin kusanci ɗakina, zan kakkarya ki. Kina ji na?
Ina jin ki Hajiya.
Good. Kin iya wanki?
Na iya.
Shikenan, bari in kawo miki underwears ɗina ki je ki wanke mu.
Wanda waya? Me kuma wanda waya?
Ya kamata ki rage wannan mummunan halin naki Zaliha. Dan ba abu ne mai kyau ba. A ce mutum ya dinga wulaƙanta mutum ɗan uwan shi kawai saboda ya fi shi arziki?
Yanzu dan Allah Umma me na yi? Haba Umma, me yasa kike min haka? Dan Allah.
A'a, ban ce ki min kuka ba, ya isa. Amma ya kamata ki bi duniya a sannu.
To ni me na yi? Dan Allah Umma ki banni na more rayuwata. Kuma ni ban ga wani laifi a ciki ba. Ke kin fi so dai kullun kar na nuna bambanci na da talaka. Kuma bayan Allah da ya halicce mu ya bambanta mu.
Wannan wulakancin ne ba na so. Saboda wulaƙanta ɗan adam ba shi da kyau. Duniya bata bar kowa ba Zaliha, kuma tana iya koya wa kowa hankali. Ina gargaɗinki da ki koyi hankali da kanki tun kafin duniya ta koya miki.
Umma kin san ba na sa min faɗa. Amma ke kullum sai kin ɓata min rai. Me yasa ne haka Umma?
Allah ya baki haƙuri. Amma duk wanda ya samu mafaɗi ba ƙaramin gata ba ne. Allah ya baki haƙuri.
Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Hajiya, ina miki magana akan yarinyar nan a daina takura mata. Ba na son ɓacin ranta, kuma ba na son fushinta.
Ba zan iya ba Alhaji. Duk da cewa ba ni ce na haifi yarinyar nan ba. Ba zan iya ina kallo tana yin abin da ba daidai ba. Zuba mata idanu.
To sallah ne ba ta yi ko me?
A'a, tana sallah.
To bari ki ji. Mutukar ba saban Allah take ba akan dan wani ƙaramin abu ban yadda a takura mata ba. Dan Allah, dan Annabi, ki daina takura mata.
Allah ya baka haƙuri Alhaji.
Yo, wai me ma aka yi yar aiki da har za a ɓata ran ƴata akan wannan? To bari in gaya miki. Duk wani ɗan aiki a gidan nan a ƙarƙashin ta yake. Dole su yi mata biyayya kuma dole su faranta mata rai. Idan mutum ya ga ba zai iya ba, ya kama hanya ya tafi abinsa. My dear.
Yes, Daddy.
Ki haƙuri kin ji?
It's okay.
Idan dai har an ɗauki mata abokiyar zama kuma abokiyar shawara wacce za ta iya gaya wa mijinta gaskiya a yayin da yake kan ƙarya, to ba zan gajiya ba wajen gaya ma gaskiya akan Zaliha, saboda ina tsoron kada wata rana ka yi da na sani akan irin rayuwar da ka ɗora ta a kai.
Na san kina son Zaliha Rabi, kuma na san kin riƙe ta tsakaninki da Allah. Matsalar kawai da aka samu shine bambancin soyayyar da kike mata da wanda ni nake mata. Ni ina mata soyayyar mutum biyu. Ina mata so a matsayina na uba, kuma ina mata so na uwar da ta rasa lokacin tana jaririya. A lokacin da mahaifiyarta ta mutu, ban taɓa tsammanin zan iya ci gaba da rayuwa ba, saboda jimamin na rasa wacce na fi so a faɗin duniyar nan.
Ta zo duniya a daidai lokacin da uwarta ta tafi lahira. Bata ji ɗumin jikinta ba. Bata sha daga ruwan da ke fitowa daga jikin mahaifiyarta ba. Ƙarshe ma bata san menene fara'ar mahaifiyarta ba. Wannan ya sa na ɗauki alkawarin mallaka wa 'yata duk wani abu da take so. Ko da ƙarfina da dukiyata za su ƙare gabaki ɗaya.
Ka yi kuskure Alhaji, ka yi babban kuskure. Ba komai ɗan adam yake samu a duniya ba. Ko da kuwa mai kuɗi ne, dole ne wata rana wani abu ya gagari mutum. Komai mulkinsa, komai dukiyarsa, ko da kuwa ya fi kowa gata a duniya. Ba zan fasa faɗa maka gaskiya ba, ba soyayya kake nuna wa Zaliha ba. Kuma ba na fatan ka fahimci hakan. Idan kuma har wata rana za ka fahimci haka saboda ya zama maka darasi. Ina addu'a Allah ya fahimtar da kai ta hanya mai sauƙi.
Hajiya Rabi, lokacin da na auro ki, na gindaya miki sharuɗa kuma kin yi alkawarin zaki bi su. Idan har kin fara tunanin sharuɗan da na gindaya miki sun miki tsauri ne, to ki gaggauta sanar da ni domin in san abin yi.
Ka yi haƙuri, kuma insha Allah zan ci gaba da bin sharɗin da ka shimfiɗa.
Da kyau. Kina ƙoƙari fa. Kafin ki zo gidan nan, na auri mata uku bayan rasuwar mahaifiyar Zaliha. Kuma duk cikinsu ke kaɗai kika fi kulawa da ita. Da wannan nake yabawa da ƙoƙarinki.
Assalamu alaikum. Banza. Wannan wani irin zuwa ne haka babu waya, babu komai.
Ai da gangan ne miki hakan.
Sabida na daɗe ban ganki ba.
Ki bari kawai.
Ki ce yau akwai shewa da tsalle a cikin gidan nan.
Sosai ma kuwa.
Kin tuna da wannan labarin? Ashe ba mu biyu bane, mu shiga daga ciki. Kai, mu je.
Ina wuni Umma?
Lafiya ƙalau Safina, ya hajiyan taku da ƙannenki?
Ta ce in gaishe ki. Kai, wallahi hotunan nan sun yi bala'in kyau.
Ke dai ki shirya. Ai dama duk wanda yake son hoto mai kyau sai in kai shi wurin.
Waya na kika ɗauka?
Ahmad ne ya ɗauke ni. Gashi idan kin je wurin shi zai baki kulawa, zai mutunta ka, ya daraja ka, kuma wallahi wallahi sai yayi ma hoton da ko a gidanku ba gane ki za a yi.
Kin ganki sai ka ci watar Indiya.
Ahmad kenan. Ke, iso nan. Haka ake gaisuwa a garinku? Haka ake gaisuwa a ƙauyenku? Tashi tsaye. Ok, kin raina ƙawaye na ko? Me na ce miki? Kin manta da ƙa'idojin gidan nan? Sannu mata za ki ce mata. Tsuguna ki gaishe ta.
31 31 97 6 5 65 ne ko 64 ne? No, okay, 65 ne. Hello. A dala na son yi magana da Jerry ne mai aikin Interlocks.
Wani Jerry? Ka ji muryata ta yi kama da ta Jerry ne?
Dan Allah da wa nake magana? Kamar muryar jariri nake ji.
Wa kake nema?
Jerry.
To kai haƙuri. Wrong number ka buga. Da Tom kake magana. Ka ji mutum. Kawai ka bugo min waya.
Ka ce mini Jerry, ka kira ni da sunan bera.
Sorry da Allah, namban wani ne aka bani, so ina jin na yi mistake ne. Amma da Allah ke ya sunanki?
Sunana Zaliha, sai me? Sai an jima. Ka ji mutum, ta yiwu ma irin mutanen na masu haɗa numbobi.
To ke da wani irin murya kika yi amfani da shi?
Muryar jarirai. An jima can kuma zan sa na tsoffi.
To.
Zaliha. What a nice name. Na san mace mai suna Zaliha.
Now, Jerry speaking from Diamond Blocks and Interlocks.
Yes, I'm Kabir Ibrahim Ahmad.
Hello, Mr. Kabir. I was informed about your call. I'm waiting since.
Hajiya, za ki tafi ne?
Zan koma.
To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke.
Da Allah ya isa mana, a'a. Me haka?
Haba Zaliha, ki mata a hankali mana.
Haba, ai wallahi dan ƙauye bai yi ba. Duk inda za ka yi da shi ka gyara shi sai a hankali. Me haka to?
Na gode. Tashi ki ci gaba da aiki.
Sai kuma gidan nan na Tudun Wada. Shi already an riga an gama komai da komai. Furnitures kaɗai ya rage a zuba a ciki.
To magana aikin hotel ɗin.
Eh, sun yi nisa da aikin don sun har sun kai hawa na uku ma. Wadda ma na tsayar da aikin saboda na fi mai da hankali akan shagunan cikin kasuwa. Saboda hotel ɗin yana da buƙatar ya ɗan ƙara healing tukuna kafin a ɗaura sama.
Good. Excellent. Shikenan. Kana buƙatar wasu kuɗi?
For now dai ba buƙatar kuɗi saboda akwai kusan 200 million a ƙasa. To na san zai ishe ni in yi wasu abubuwan kafin a buƙaci kuɗin.
To shikenan, ba komai. Ni zan tafi Germany medical check-up cikin wannan watan. Don haka duk abin da kake buƙata ka sanar da ni kafin tafi. Ba na so sai na tafi kuma ka ce kana buƙatar wani abu.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin Kabir, amin. Ya magana aurenka kuwa, an dace kuwa an samu?
A har yanzu dai ban ganta ba dai tukuna.
To Allah ya fito da ita. Sai dai shawarar da zan baka, ka lura sosai wajen neman matar da za ka aura. Kada kyau ko ƙyale-ƙyale su ɗauke maka hankali. Kuma na tabbata ba za ka auri mace saboda gidansu akwai kuɗi ba. Gidan nan akwai kuɗi. Kuma kai ma kana da su, ko babu?
Akwai Abba.
To ya yi kyau. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Ka ji mutum, kawai ka bugo min waya. Ka ce mini Jerry, ka kira ni da sunan bera.
Hello, ranki daɗe. Ni ne mutumin da ya yi kuskuren buga wayan ki ɗazu. Sunana Kabir Ibrahim Ahmad. Eh, na san baki tambaye ni ba, A ranki daɗe, da Allah ki haƙuri, na bugo ne dama domin in ba ki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Kamar yadda na gaya miki, kuskure ne. Kuma na sani bai dace ba in kira ki da sunan da ba naki ba. Amma kamar yadda na gaya miki a ɗazu, kuskure ne na yi, ba wai intentionally ba. A da Allah zan so in san a wani gari kike don Allah. Gombe. A lalle kin yi nisa da inda nake. Kaduna. A da Allah ki haƙuri, kada ki kashe. A da Allah zan tura miki da email address dina, sai ki turo min da pictures ɗin kin gani.
Na ga mutum. Daga kayi mistake ka kira namba na kuma shikenan sai ka nemi hotuna na. An gaya maka na yi arha ne?
I'm sorry please, ai da jin maganganun ki na san da babbar yarinya nake magana kuma kyakkyawa. Ban nemi hotunan ki don kin yi arha ba. Kawai idanuna ne ke marmarin ganin mai wannan muryar da nake magana da ita.
Ba za ka gani arha ba. Idan har kana son gani na, sai ka sha mai ko ka yanki tikiti ɗin jirgi ka zo har Gombe, sannan za ka iya gani na.
Wata kwangila ce muka samu a Bauchi. Gadaje ne guda 10 za a gina.
Hello? Kina ji? Gobe zan shigo garinku in Allah ya kai mu. Ina so da Allah idan na zo, ko da dai baki shimfiɗan tabarma ba, ki shimfiɗan fuska. Da yake Hausawa suna cewa shimfiɗar fuska ya fi shimfiɗan tabarma. Amma me yasa kika damu ki san sana'ata? Ke? Kada ke ba zan yi mamaki ba dan kin ce baki san mahaifina ba, mace ce ke. Amma duk wani namiji da yake yawo tsoron cin abinci.
Mana in ya so sai ya zo nan ya same mu.
Safina kenan. Ba a miƙa wuya ga namiji a lokaci guda, sai an gwada damuwarsa.
To me kike nufi?
Ba zan haɗu da shi yanzu ba, sai na wahalar da shi. Sai na ga ya zo sau uku aƙalla. Ina so in gani, shin yana son muryar tawa? Dan na san duk lokacin da za mu haɗu da shi, dole ya so ni, dan na san na yi.
Matsayina ki ba. All I want is you. Ki daure ki zo don Allah. Kada ki manta fa, sawuna biyu Gombe. Duk saboda ki. Kuma daga Kaduna fa nake tasowa. Kin ga Zaliha, Zali, kada ki kashe wayan nan. Kada ki. A'a.
Ranki daɗe, har za ki tafi? To Allah ya kiyaye hanya.
Wai ke Hannatu, ba za ki koyi tsafta ba? Ana zuwa birnin nan a goge, a yi tsafta, amma ke kullum ƙara ƙazancewa kike.
Hajiya, wallahi ina wanka, aiki ne.
Dana yi min shiru. Kin san wani abu? Wani tunani nake yi a raina.
Na me?
Zan masa jarabawa ta ƙarshe. Idan ya ci jarabawar, to ya gama zama gwani a zuciyata. Ina slippers ɗinki? Ki je ki ɗauko, zan saki aiki. Zan saki aikin ilimi ba na jahilci ba. Duk abin da na faɗa miki, ki riƙe. Kuskure ɗaya, mari 10. Kina ji na?
Ina ji, Hajiya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ka yi haƙuri na tsayar da kai. Wasu ayyuka nake yi sai yanzu na kammala.
Ban fahimce ki ba. Kina nufin ke ce Zaliha?
Ni ce. Na san dole za ka yi mamakin ganina. Ka gani yadda mafarkinka bai taɓa zuwa maka da shi ba ko? Ballantana tunaninka.
Idan na ce miki ban yi mamakin ganin ki ba, na yi miki ƙarya. Saboda kwata-kwata maganganunki ya sauya da kamanninki. Kuma na yi tsammanin ganin ƙawatun gidanku a jikinki.
Na kira nan gidan da sunan gidanmu ne saboda a ciki nake kwana, nake ci, nake sha. Amma ba gidan iyayena ba. Aiki nake a ciki.
Wani irin aiki kenan?
Wanke-wanke, goge-goge da shara. Na ƙi yadda ka gani saboda ganina ba zai taɓa yi maka amfanin komai ba. Amma da na ga ka matsa, sai na ga ya dace na fito ko gaisawa mu yi. Sannan kuma mu yi bankwana. Bankwana na har abada. Don na san ba za ka sake dawowa ba.
Kin manta da alƙawarin da na ɗauka miki kenan?
Ka yi alƙawari ne da wacce zuciyarka take tuna maka, mace kyakkyawa, mai kyakkyawar shiga, wacce ta dace da zamani. Ba zan ga laifinka ba don ka janye alƙawarinka saboda ganin saɓanin abin da kake tsammanin gani.
Ko kaɗan ba haka nake ba, Zaliha. Ni mutum ne mai ƙoƙarin cika alƙawari. Alƙawarin nan kuma ke na ɗaukawa akan ko a wani hali na ganki zan so ki a hakan. Ina mai tabbatar miki kuma ba zan karya alƙawarina ba domin na ganki a yanayin da ban taɓa tsammani ba.
Sai an jima, ni zan koma ciki.
Tsaya mana, Zaliha. Kafin mu haɗu kin wahal da zuciyata har sai da zuciyata ta kusan fashewa. Yanzu kuma mun haɗu kina ƙoƙarin guje mu. Ɗan yi haƙuri ki tsaya mana fahimci juna.
Me kake so da ni?
Ɗan jira ni, ina zuwa.
Wannan ke na kawo. Na tabbata kina da buƙatar su.
Na gode.
Ba komai.
Ya kamata ku da wuri. Dai bari ta shigo ko? Na san yanzu ai tana hanya.
Sosai kuwa.
Wannan fa?
Ya bani ne. Kin ce duk abin da ya bani na karɓa.
Ya kuka yi da shi? Na ga kin daɗe ne. Na zaci zai kore ki da wuri.
Ya yi ta kirana da sunanki. Sai dai na san a zuciyarsa bai yadda ke ce ba.
Ya gane dabara.
Bari dai mu. Na fa 100,000 ƙawata. 200,000.
200,000? Kai, amma gayan nan akwai kuɗi.
Gaskiya na kamu da son wannan gaya.
Ko me kuke kullawa ne haka?
Wani muke wa jarabawa, Umma, kuma ɗalibin akwai ƙoƙari.
Zuciyata ta mace da son wannan gayan, Safina.
To ba dole ba tunda akwai naira.
Ke mana.
Kai, gaskiya za mu fita.
Kai shine kira.
Daga.
Ranka ya daɗe.
Na gode da karɓata da kika yi, Zaliha. Sai dai ki haƙuri, na kasa komawa Kaduna. Idan kin yarda, gobe zan zo mu sake ganin juna kafin na koma gida.
Babu damuwa, sai ka zo. Kuma na ga saƙo. Na gode. Me zan yi da kuɗi haka? Ni da ban taɓa riƙe 5,000 nawa ba. Ka san har yanzu ban gama irga su ba. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Ina roƙon wata alfarma.
Ina jin ka.
Ina so gobe idan na zo mu fita tare da ke, ki nuna min garinku.
Shikenan, sai ka zo.
Na gode, Zaliha.
Allah ya kawo shi.
Sai yawan godiya. Ya gane ni, ai kayi bata ta kawo mu. Kuma bai koma garinsu ba saboda yana son gani na.
Ai kawai ya zo.
Na ji kamar kina amsa masa za ki fita da shi gobe. Amma baki san mutum ba, haka kawai sai kuma ki tashi ki bi shi?
Ni gaskiya ba na so a dinga shiga min sabgata. Kuma na san me nake yi, Umma. Kyale ni kawai. Tashi mu fita. Sai an jima.
Sai da safe, Umma.
To Safina, Allah ba mu alheri. Hannatu. Hannatu, zo ina kiranki. Me suka sa kike?
Ka yi haƙuri, ga ni nan fitowa yanzu. Minti 2. Yau zan ƙure gayan nan. Zan ga ƙarshen ƙaryarsa.
Me kuma zaki yi?
Zan tura masa ƙazamar yarinyar nan. Su fita tare.
Gaskiya ni kan na gaji da wannan jarabawar takin. Yau na zo gidan nan ne don na ga yadda za ku fara soyewa da mutumin nan. Kuma menene na sake tura masa, Hannatu?
Ke ba kiranki nake yi ba? Ina kiranki kina jina, ba za ki zo ba? Zan ci.
Hajiya, gani.
Zan sake tura ki wajen mutumin nan na jiya. Idan ya ce ku fita, ki bi shi ku fita. Za a kashe shi da wari ko a cikin mota.
Hajiya, ni fa ina tsoro kar ya je ya siyar da ni.
Ya sayar da ke mana. Ke wawuya ce, dama ku 'yan ƙauye haka kuke. Kun ɗauki 'yan birni gaba ɗaya masu ɓarayin mutane ne. Dana tashi ki fita. Idan kuma ya tambaye ki ina wayan ki, ki ce ki bashi a gida. Ina kuma za ki je?
Zan ɗauko mayafi na.
To maza maza, yana jiran ki a waje. Yi sauri. Ƙazama.
Ni fa ina tsoro kada mutumin nan ya tafi ya ƙi dawowa. Ki zo kina neman shi.
Na tabbatar duk sanda zai gani ba zai iya yin bacci ba. Ke ma kin sani ni ba ƙaramar yarinya ba ce, a haɗe nake kirif.
Gaskiya ne. Shikenan.
Ya na ga fuskanki a ɗaure haka?
Ba komai.
Na san matsalar irin wannan rayuwar. Masu aiki irin naki na san ba su da ‘yanci nasu na kansu. Wataƙila an ɓata miki rai ne kafin ki fito ko?
Gani na fito.
Na ganki ai. Za mu fita ko?
Ina za mu je? Ni fa gaskiya ban san garin nan ba. Daga ƙauye na zo. Kuma tunda na zo ban samu damar yawo ba.
Kenan ni zan nuna miki garin ma kenan. Ina son gaban fita tare da ke ne. Zago ki shiga mu tafi ko?
Bari na kashe wayata kafin ya same ni.
Wai yanzu sun fita?
Sun fita tun ɗazu, kin ga har yanzu ma ba su dawo. Magayan na shegin kansa ne. Su yanzu kenan ƙureshin da nake shi ma yana so ya ƙure ni.
To ke kina ganin zai iya ne?
Ta ina ma zai iya?
Amma ba zai iya ba.
Ai shi ne.
Ina Hannatu?
Na sa ta aiki, ta fita da saurayina.
Amma baki da hankali Zaliha. Yarinyar nan fa amana ce a hannuna. Shine zaki haɗa ta da mutumin da baki san ko waye shi ba? Yanzu idan ya cutar da ita fa.
Haba Umma, ya kike ce mini ba inda hankali akan wata jaka 'yar ƙauye?
Da Allah rufe min baki. Wa kika fi gata? Duk wanda kika gani a duniya yana da gatansa. Ko ita da kike mata kallon kamar dabba, to tana da uwa, tana da uba, kuma suna son ta kamar yadda naki iyayen suke son ki. Maza maza ki masa waya ya dawo min da Hannatu yanzu nan.
Ba za a kira ba. Kuma wallahi duk abin da kika faɗa min yau abba na na dawowa zan mayar masa. Ke ma kin fara wulaƙanta ni kamar yadda sauran suka wulaƙanta ni. Kuma abin da ya same su sai ya same ki.
Ba saki kike magana ba? Idan uban naki ya dawo, ki sa shi ya sake ni. Shashashan banza, shashashan wofi. Na fara gajiya da irin wulakancin da kike yi min a cikin gidan nan. Kuma wallahi, wallahi duk abin da ya samu Hannatu, muddin wani abu ya same ta, wallahi sai na yi ƙarar ku. In ya so idan uban naki ya dawo ya zo ni ya kashe ni.
Gaskiya Zaliha ba kya kyauta wa Umma. A duk matan da babanki ya aura, sanadiyar ki duk ya rabu da su. Kuma duk ciki babu wacce ta riƙe ki tsakani da Allah kamar ita. Bai dace ki dinga mata haka ba.
To ke baki jin zagin da take ta yi min tun ɗazu?
Ai ita ma uwa ce a wurinki in kina da tunani.
Ke sai a waya gaba ɗaya ki ishi mutane da surutu. Amma ana haɗuwa da ke shikenan sai kamar ruwa ya ciki sai ki gum ki kasa wani magana ma.
Tsoro nake ji.
Tsoro kuma? Me yasa?
Sanyi nake ji.
Tsoro kike ji? Kuma sanyi kike ji? To da wanda zai yarda kenan.
Don Allah kar ka cutar da ni. Kar ka sayar da ni. Wallahi hankalina ya kasa kwanciya tun da na shigo cikin motar nan.
Zaliha, ba zan cutar da ke ba. Babu cuta a zuciyata. Tun da nake ban taɓa cutar da wani ɗan adam ba. Ballantana ma wacce zuciyata take so.
Kalli idanuna ki gani. Na yi miki kama da macucin mutum? Ki kwantar da hankalinki. Ni ba zan cutar da ke ba.
Na yarda.
Wai me sake gudu na ne? Na gaya miki ni ba zan cutar da ke ba.
Sai an jima.
To tsaya mana ki karɓi kayan ki.
Na gode. Ga abin da ya saya miki.
Powerworks? Exclusive? Oh my God. Gaskiya wannan mutumin akwai kashe kuɗi.
Ya tafi ne?
Na dai bar shi a ƙofar gida, amma ina ganin ya tafi.
Ciki ba ƙaramin zani fa.
Halo? Ka yi nisa ne?
Na kusa isa hotel ɗina. Akwai abin da kike buƙata ne?
Ina son ganin ka. Ka dawo.
Baki ƙoshi da ganina ba? Gani nan dawowa, Zaliha. Ni ma ban gaji da ganin ki ba.
Idan ka zo, ka shigo cikin gidan kai tsaye, zan ma mai gadi magana sai ya ƙaraso da kai cikin falo. Yawa, sai ka zo. Bari in je in ka shiga yan nan da wanka.
Yanzu duk wannan wankan da kika yi bai yi ba?
Ai bai isa ba, bari in je in sake. Ke ma ki zo mu je, akwai sababbin kaya sai ki sa.
To mu je.
Yaushe kika dawo?
Yanzu nan na dawo, Hajiya.
Me yasa kika fita baki gaya min ba?
Wallahi Hajiya, ba yadda zan yi ne. Idan na yi mata musu, duka na za ta yi, kuma za ta iya sanadin barin aikina. Idan na koma gida kuma inna ba za ta bar ni ba, za ta ci wani laifin na yi.
Shikenan. Ɗauki wanke-wanke ki, tunda dai Allah ya sa kin dawo lafiya, alhamdulillah.
Barka da zuwa, ranka dai. Hajiya ta ce in shigo daga ciki.
Hajiya kuma? Ni fa gurin Zaliha na zo.
Eh, ai ni sunan da nake kiranta kenan, kuma ita ma sunan da ta fi so kenan. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ga wuri, Kabir. Bismillah.
Sannu.
Kallon nesa ne maka ranar farkon da na fara ganin ka. Ashe dai kinka ya zarce yadda nake tsammani. Babu shakka kai mai cika alkawari ne. Na jaraba ka ta hanyoyi da yawa kuma ka ci jarabawar. Duk da dai na san ka gane shirin da na yi maka na ƙarshe.
Ban fahimci maganganun da kike yi ba. Ni fa gurin Zaliha na zo, 'yar aikin gidan nan. Na zata kuna ƙoƙarin karrama ni ne a matsayinku na iyayen gidanta.
Ni ce Zaliyarka, Kabir. Da ni ka fara waya, kuma da ni kake waya a kullum. Ka zo wurina har sau biyu, na ƙi zuwa wurinka. Sannan na uku, Na aika maka Hannatu don na tabbatar da ikirarin da kake cewa ko a wani matsayi ka gani za ka iya kaso ni.
Ba ke bace Zaliha.
Ni ce.
Zaliha ta ba haka take ba ai. Yanzu fa muka dawo da ita daga cikin gari. Kuma kwata-kwata ma baki ma yi kama da Zaliha ba ai.
Ni ce.
Ke ce Zaliha? To ita wancan da muka fita da ita ba. Da Allah tana ina ita?
Ke! Amma na yi mamaki yadda kai
Kin kowa sai Hannatu.
Kada ka wulakanta ni, Kabir. Kai haƙuri. Umma, ki ba shi haƙuri. Na yi masa laifi, kuma yana sai yi amfani da wannan damar ya rama. Umma, wallahi ban taɓa jin son mutum a raina yadda nake son sa ba.
Bawan Allah, wanda yake faruwa ne?
Ni kaina ban san menene ke faruwa ba. Na tsinci kaina cikin ruɗani.
Ni na san abin da ya faru, Umma, tun daga farko har ƙarshe.
‘Yata ta yi laifi, Kabir, kuma na yarda haƙiƙa tana son ka. Don bata taɓa cewa tana son wani ba. Kuma abin da ya sa Zaliha ta yi kuka, kuka ba na shagwaɓa ba, abin ba na wasa ba ne. Tana son ka, so na gaske, kuma son mai yawa, kai haƙuri ka yafe mata.
Wallahi ba rashin kunya ba ne, Umma, don na fito fili na faɗa miki abin da zuciyata take ciki. Ko kaɗan ba na son ta a cikin zuciyata. Babu amfanin soyayyarta a gare ni. Idan har ba na son ta, ba za ta taɓa jin daɗin zama da ni ba. Zuciyata ta yi nisa a san Hannatu. A taimaka.
Da duk wani abin jin daɗi na duniya. In Allah ya yarda, wannan yaron sai ya zama mijinki. Matuƙar ina raye.
Haba Alhaji, me zai sa ba za ka ba ta haƙuri ba? Ka koya mata yadda za ta iya rungumar ƙaddara. Amma wannan yaron ni na riga na lura wallahi yayi nisa.
Abba, ka gani ko? Dama ba so na take yi ba. Ba ta so na. Kuma wallahi ba zan rungumi kaddara ba sai dai in kaddaran za ta zo da auren Kabir.
Kin ga, ki daina furta wayansu maganganu, mutukar maganganun da zaki faɗa ba za su faranta wa 'yata rai ba. Ba na so.
Allah ya baka.
Amin wa alaikum salam. Ba Zaliha ba ce, mahaifinta ne. Lafiya lau, lafiya kalau Malam Kabiru. Don Allah na ce idan har kana da lokaci ina son ganinka, akwai wata 'yar magana da za mu yi. Ka kama hanyar Kaduna? To, don Allah Malam Kabiru, in har ba kai nisa ba, don Allah ka juyo, ina son magana da kai ne. Ni mahaifinta ne. To shikenan.
Na gode, sai ka jiyo. Ya alƙawarin yana dawowa. Kuma na miki alƙawari, mutukar ya shigo gidan nan ba zai fita ba sai da ƙaunarki a cikin zuciyarsa. Ki haƙuri, ki share hawayenki, ki daina kuka.
Biyayya ta da na gaba da ni shine sa na amsa kiran da kai mu. Domin mahaifina ya hore ni da in girmama duk mutumin da yake da shekaru irin nashi. Sannan ko da kwana ɗaya mutum ya bani, to in girmama wannan mutumin.
Allah ya maka albarka, Kabir.
Amin.
Na kira ka ne don in nemi wata alfarma a gare ka. Don Allah, don annabin Allah, ka ceci rayuwar 'yata. Zuciyarta ta kamu da sanka so mai tsanani. Na dawo gidan nan na tarar da ita tana kuka. Matuƙar Zaliha za ta dinga yin kuka, ko ba a ga
Hankali na a kwance, kin dawo min da tashin hankali. Na fara samun wadata, kin dawo min da talauci.
Kare sai lafiya. Haka kuma duk kuɗin mutum.
Ni addu'a Allah.
Jiki nake Hajiya, ba ki gane ni ba? Ina wuni?
Hannatu.
Ki amsa gaisuwar matata ba. Kusan haka take yanayinta, tana da yawan gaisuwa, ladabi da biyayya, ba ta kuma da girman kai ko kaɗan.
Ni ya kamata in gaishe ki, ba ki ya kamata ki gaishe ni ba, saboda na koyi hali irin naki. Dama ina neman ki don ki yafe min abubuwan da na yi miki a baya.
Ba ki yi min komai ba, ni ma na daɗe ina neman ki saboda in yi miki godiya akan abin da kika yi. Ba ki yi min komai ba sai alkhairi, saboda kin zama sanadiyar haɗuwata da mutumin da babu irin shi a duniya, mai tsananin sona, wanda ya ɗauki mutane duk ɗaya. Na gode Hajiya.
Yau zan kashe mahaifiyarku.
Da za ki taimaki kanki, ki haƙura da ni, ki fidda ni daga ranki. Ni kuma na miki alƙawari zan baki tarin dukiya sannan zan yanta ki.
Duka 'ya'yanku da kuke magana suna nan a kogo, yana biyan bukatun kansa ne kurum.
Ki sa wuƙa ki farɗe shi, na yarje miki.
Idan kika kuskura sai na kashe ki.
Da ma a ce ni zan kashe ka da hannuna, da kayi mutuwar wulaƙanci.
Masoya. Living in a kingdom as a princess and in another as a slave. A lady faces the troubles of life.
Birnin Masoya.
Loved by one of her slaves, she becomes violent. In another angle, she loves and is hated by the one she loves.
Ki jure, ki daure, ki zama jaruma.
Birnin Masoya. Rahama Production presents a grand epic.
Birnin Masoya. Birnin Masoya.
Birnin masoya, birnin zama na lafiya. Birnin masoya, birnin zato da tambaya. Birnin masoya, hadari ciki da walƙiya. Tafi ka gani abin haushi da na dariya.